Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan. Falmata ta jima cikin bowl ɗin ƙasan zuciyarta tana jawa Doctor Allah ya isa, sannan ta tashi da ƙyar ta wanka. Towel ta ja ta ɗaura a jikinta, sai dai yanzu ta ji raɗaɗin da ɗan sauƙi. Amma dai da ƙyar take taka ƙafarta kam. A haka ta fito tana cize baki, bakin bed ɗinsa ta zauna tana haɗa fuska. Murmushi doctor da ke kwance saki tare da tashi ya ɗauko magani da ruwan tea mai kauri ya miƙa mata. Azababbiyar yunwar da take ji ya sa ta karɓa ta sha tare da maganin. Kwanciyarta ta yi da towel ɗin a jikinta ta kudindine tana jin sanyi. Take zazzaɓi mai zafi ya hau ta. Ganin rawar sanyi da take ya sa doctor saurin jawo ta ya manna ta da ƙirjin shi. Bargo ya ja ya rufe su da shi don rana da ƙyar bacci ya kwashe Falmata cike da nutsuwa. Shi ma doctor yake baccin shi. Da asubar fari doctor ya farka duban Falmata da ta maƙale a jikinsa tana bacci. Ta tsuke ɗan ƙaramin bakinta. Murmushi ya saki tare da zame ta daga jikinsa a hankali. Filo ya sa mata sannan ya tashi toilet ya shiga ya ɗauro alwala. Masallaci ya tafi. Ba tare da ya tashi Falmata ba, ganin har yanzu a ɗan kwai zazzaɓi a jikinta. Bai dawo ba sai da gari ya ɗan fara haske. Bedroom ɗinsa ya koma, har yanzu Falmata bacci take. Hawa bed ɗin ya tare da janye filon da ya kare ta da shi. Ya ƙanƙame matarsa, shi ma baccin ya koma cike da nutsuwa. Misalin ƙarfe 11 agogon Indiya, Falmata ta buɗe idanunta a hankali. A fuskar doctor da yake bacci ta sauke su. Sai abin da ya faru daren jiya ya faɗo mata. Hararsa ta yi tare da mai da kallonta ga hannunsa da ke riƙe da kunkuminta. Hannunta ta sa ta cire hannunsa daga jikinta a hankali ta sako da ƙafafuwanta ƙasa. Daga ita sai towel ɗaure a ƙirjinta ta miƙe tsaye. A hankali take takawa cike da tsoro, domin kuwa har yanzu tana ɗan jin zugi. Har ta fice daga bedroom ɗinsa ta shiga nata toilet ɗin ta shige, tare da ƙara gasa jikinta da ruwan zafi. Ta ɗauro alwala ta fito, sallah ta yi, sannan ta sake komawa ta kwanta. Ta so gyara gidanta, sai dai yadda take jin jikinta ya mata ciwo ba za ta iya ba. Ga shi har yanzu tana jin zazzaɓi. Bata jima da kwanciya ba kuwa bacci ya sace ta. Doctor da ya tashi wayan ya ga wajen babu Falmata. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa ta fita. Wanka ya shirya cikin three-quarter, wando da kuma vest. Yau ba zai fita ko ina ba. Ya fi so ya zauna da matarsa ya kula da ita. Bedroom ɗinta ya shiga tana bacci har yanzu, fitowa ya yi falo. Ya ƙare wa falon kallo. Jennifer wacce take aiki cikin gidan ta gyara falon ta sai ƙamshi, sai ƙamshi. Freshener mai daɗin shaƙa yake. Kicin ya nufa, still Jennifer ya gani tana ƙoƙarin kunna gas, da alamu breakfast take da niyyar musu. "Hi sister," Doctor ya faɗi yana shigowa cikin kicin ɗin. Juyowa Jennifer ta cikin girmamawa ta ce, "Good morning, sir." "Morning," ya furta tare da cewa, "Sorry, ki bar dafa abincin. Daga yau na ɗauke miki, madam ta fi son ta yi girki da kanta. Ki dinga dafa muku naku kawai a kicin ɗin tsakar gida." Girgiza kanta Jennifer ta yi alamun gamsuwa sannan ta fice. Ƙarasowa doctor ya yi ya ɗaga flask ɗin ya ji cike yake dam da ruwan zafi. Shiru ya yana tunanin yadda zai yi gashi. Shi bai iya girki ba bare ya dafa musu. Ko ya bar Jennifer kuma ta dafa, ko ya bar Jennifer kuma ta dafa, ba iya cin abincin ƙasar za ta yi ba. Rashin makamar ya sa shi kashe gas ɗin tare da ɗaukar flask ɗin ya kai dining da cup. Bread da madara duka suna dining ɗin. Komawa cikin falon shi ya zauna ɗaya daga cikin kujeru. Ya kunna TV. BBC News ya kunna. Falmata kuwa da dogon wando ta fito wanda ya sha jiki. Wanda ya kama jikinta, sai wata ƙaramar top, kanta sanye da hula. Yanzu kwata-kwata ba ta jin zugin sai idan ta zo fitsari. Falon ta sako tunda ta hango shi ta tura baki. Kicin za ta shige cikin sauri domin sama musu abin da za su ci. Muryarsa ne ya dakatar da ita daga kicin ɗin. "Kar ki shiga kicin yanzu, ki bari sai da rana." Taɓe baki ta tare da dawowa ta zauna a kujera. A daƙile ta ce, "Good morning, doctor." Wai ita a dole fushi take da shi. Dariya ce ta so ƙwacewa doctor, ya saurin dannewa kujerar da take ya dawo ba tare da ya amsa mata gaisuwarta ba. Ya hau zolayarta. "Umma, mama, Hajja, ku zo zai kashe ni, wayyo baba zai kashe ni. Doctor zafi, wayyo mama. Ai su mama kam sun yi nisa ba sa jiyo ki." Ya ƙarasa magana cikin dariya yana jan kumatunta ya ci gaba da cewa, "Oh, da kuma har sakin jin daɗi, da kuma har sakin jikin daɗi ake min, yanzu kuma na ga sai wani haɗe min fuska ake."
Ai dai gani na yi sweet ɗin da mutum yake so na bashi. Kamata ya yi a min godiya, ba wai a haɗe min fuska ba. Yanzu ma dai akwai zagaye na biyu. Wancan na farko ne malama, idan ma za ki ware ki ware. Falmata cike da cike ta yi fam cikin haushin maganar tasa ta miƙe a fusace za ta bar wajen. Doctor yana dariya ya fusko hannunta. Ta faɗa jikinsa, riƙe ta ya gam yana cewa, "Haba sarauniya ta. Ni fa wasa nake miki, sorry, ki daina haɗa min ranki. Sam ba na jin daɗi idan na ganki cikin damuwa. Bai kamata ranki ya ɓaci ba akan wannan abin, kin san dai kowace mace sai ta fuskanci wannan ranar. Muddin kuwa ta kawo budurcinta gidan mijinta. Wannan zafin da kika ji na yau ne kaɗai, gobe ko an yi ba zai miki zafi ba. Dan Allah ki daina fushi da ni idan ba so kike na shiga cikin wani hali ba." Kwantar da kanta ta a ƙirjinsa ba tare da ta ce komai ba. "Kin yi shiru ko ba ki daina fushi da ni ba ne?" "Na daina." Ta furta tana sunkuyar da kanta ƙasa alamun kunya. Murmushi ya ce, "To ki daina jin kunya ta, kin san dai babu kunya tsakaninmu. Tunda babu daren da jemage bai gani ba." Dariya Falmata sai tare da ɗan dukan ƙirjinsa, murmushi ya yi ya ce mata, "To tashi mu je mu yi breakfast da ruwan tea, don kin san ba iya girki ne ba. Tea kawai na dafa, mu je mu sha da haƙuri." "Ai da ka bari ko ƙwai na soya mana tea ai ba zai riƙe mutum ba." Murmushi kawai doctor ya ce, "A'a, ba za ki shiga kicin ba. Yanzu ki bari kawai mu sha tea ɗin, Allah ya sa masa albarka." Da amin Falmata ta amsa tare da tashi suka wuce dining table. Falmata ita ce ta haɗa tea ɗin ta miƙa masa. Haka suka sha tea ɗin da bread, bayan sun gama suka dawo falon. Falmata tana maƙale jikin doctor. Wannan ranar Falmata sai da suka dawo daidai da doctor, duk wani fushin ta manta da shi, cikin farin ciki da walwala suka wuni. Satin doctor ɗaya inda ya fara zuwa asibiti, shida na safe yake fita, ba zai dawo ba sai 6 na yamma. Falmata sosai take kewar wuni. Ita kaɗai, sai dai Jennifer tana ɗan shigo mata suna hira. Kayan abinci kuwa ya jibge musu a store, da kanta Falmata take girkinta na ƙasar mu Najeriya. Rayuwarsu suke da mijinta cike da jin daɗi, sai dai abin da Falmata bata sani ba. Doctor kullum sai ya sa mata pill na planning a cikin fresh milk, bata taɓa sani ba. Yau Asabar bai da aiki, yana gida, yana zaune a falo wayarsa ta ringing. Saif ya gani, ɗaga wayar yayi yana murmushi ce, "Shegen gari, ya aka yi ne kwana biyu shiru? Ɗazu kuma na kira baka ɗaga ba." Daga can Saif ya ce, "Kai dai bari, ka san na fara aiki a Costin. So time ɗin sai a hankali, ɗazu ina driving ka kira. Ya Madam Falmata?" Falmata tana lafiya. "Oh, ka ce ka zama babban ma'aikaci, aikin sai a hankali. I'm sorry, wani ɗan nauyi nake so na ɗaura maka. Maganar ginin asibiti na da za a fara, don Allah ina so ka kula da aikin. Sannan za a fara min ginin gidana a New GRA, filin Umma wanda ta mallaka min, shi ma mun yi magana da wani mai zane. So na mishi bayanin tsarin ginin da nake so, har ma ya turo min. So na ba shi number ka, zai kira ka sai ku jagoranci ginin. Zan turo maka kuɗaɗen ta account ɗinka. Allah ya sa ban ɗaura maka wahala ba." Falmata ta fito daga kicin ta faɗa jikinsa tana ɗaga masa girarta. Murmushi ya mata. Saif ne ya ce, "Babban mutum kenan. Ni kuwa wane wahala za ka bani? Babu abin da ba zan iya yi maka ba a rayuwata. Ba damuwa, zan saurari kiransa. Sai ka turo kuɗin." "To shikenan abokina, na gode, ka gaishe da anti." Da za ta ji ya ce tare da katse wayar, duban Falmata da ke kwance a jikinsa yana shafa kanta ya ce, "My dear, ya dai? Kin gaji ko?" Girgiza masa kai Falmata ta yi cike da shagwaɓa ta ce, "Ni so nake mu fita ganin gari. Tunda muka zo ina zaune cikin gida, ni dai ka shirya mu tafi cikin gari zuwa anjima idan na gama girki." Murmushi doctor yana dariya ce, "Oh, yanzu akan wannan kawai kike ɓata ranki? To kwantar da hankalinki. Gama girkin mu tafi, shikenan my dear." Cike da dariya Falmata ta tashi da sauri ta shige cikin kicin ɗin. Tana sauri ta gama girkin ta shirya. Cikin 40 minutes ta gama girkinta, farar shinkafa da dankali, sai miya kawai da ta dafa musu, sai juice ɗin abarba da ta haɗa a dining ta jera abincin. Lokacin da ta gama, doctor baya cikin falon. Ya shiga cikin bedroom ɗinsa, ita ma bedroom ɗinta ta shige ta yi wanka. Bata jima ba ta fito cikin shirinta. Baƙar doguwar riga ta fito, babu ɗan kwali a kanta, ta yi bedroom ɗinsa. Yana ƙoƙarin ɗaura takalmi a ƙafarsa ta shigo. Murmushi ta saki tana ƙarewa mijin nata kallo cike da soyayya, sosai ya mata kyau. Cikin manyan kayan shadda ya sa riga da wando mai ruwan ash color. Tana aiki, ta sha aiki. Sunkuyawa dai ta karɓi igiyar ta ɗaure masa takalmin. Bayan ta gama ne ta ɗauko turare a dressing mirror sa. Ta fese masa jikinsa da turaren, cike da ƙauna yake kallon ta. Har ta gama, hularsa ta saka masa a kansa tare da gyara masa zaman hular. Rungume sa ta yi tana dariya ta ce, "Ka yi kyau sosai doctor na."
Anya kuwa ba zan fasa fitar nan ba kar mu je wata ba'indiyar ta ƙwace min kai na shiga uku. Dariya doctor ya tare da kamo hannunta suka fito yana cewa kina tunanin har akwai wacce isar ta ya kai ta ƙwace miki ne? Babu wannan macen a duniya yanzu, duk wata mace bayan ki ne. Ke kallon namiji nake mata. Doctor naki ne ke kaɗai. Sam ya fi ƙarfin haɗa ki da wata. Ke kaɗai ce hasken da nake gani domin duba hanyata, ke ce murmushin doctor, uwa uba kuma numfashinsa. Ta yaya kike tunanin zan yi wasa da rayuwata? Ke kaɗai ce, daga ke babu ƙari my dear. Hankalinki ya kwanta? Murmushi Falmata kawai ta saki tare da girgiza kansa ta ce masa Kar ka sa na ji kaina ya fara girma na sa a raina da ni kaɗai za ka yi rayuwa. Har ma ka sa na fara jin na fi kowace mace sa'ar samun miji a duniya. Bayan na san ku maza ba ku da tabbas akan mace, za ku nuna wa mace so kamar ku haɗiye ta, amma da zarar kun hango wata wacce ta fi ta kyau za ku fara juyawa ta gida. Za ku fara juyawa ta gida baya. Dalilin kenan da ya sa ban taɓa sawa a raina cewa zan zauna ni kaɗai a gidan mijina ba. Na dai san ina kishinka amma ba ni da ikon hana ka kawo wata. Ko wannan magana da na yi yanzu kawai wasa ne. Murmushi kawai doctor ya yi tare da sakar mata hannu yana zama a dining ɗin ya ba ta amsa da cewa ba kowane namiji ba ne ya kasance a yadda kika lissafo yanzu. Domin kuwa kowa da nashi tsarin, ko ki yarda da ni ko kar ki yarda da ni. Ni dai na san da ke kaɗai zan iya rayuwa, ba zan taɓa yi wa soyayyar ki kishiya ba. Ko da a ce kin riga ni mutuwa, ba zan taɓa miki kishiya a bayan ki ba, zan zauna haka ba. Ba zan taɓa zama haka ba matar, har ni ma tawa mutuwar ta riske ni. Murmushi Falmata ta sauke tare da ajiye mishi plate ɗin abinci a gabansa, nata ta ja gabanta ita ma. Tare da duban doctor cike da murmushi da kuma son kawar da magana ta ce, ban ƙaryata maganar ka ba, sai dai na jinjina ta. Kuma tabbas ba zan saka a raina cewa ni ce kaɗai za ka yi rayuwa da ni ba, domin kuwa shi aure ƙaddara ce. Yana zuwa maka ne ko da baka shirya masa ba. Idan har Allah ya kira maka auren mata sama da ɗaya to kuwa dole sai ka yi shi. Ka ci abinci kawai doctor na mu samu mu fita da wuri. Ta ƙarasa magana tana kai lomar abinci a bakinta. Murmushi doctor ya yi shi ma tare da cewa za ki tabbatar idan kika gani, domin kuwa ba na faɗar abin da ba zan iya ba. Ya yi magana shi ma yana cin abincin. Dariya kawai Falmata ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Abincin suka ci gaba da ci, bayan sun gama ne doctor ya dubi Falmata tare da cewa masha Allah, abinci ya yi daɗi my dear. Tunda kin ga na cinye duka wanda kika sama min duk da yawan sannan. Murmushi Falmata ta saki ta ce kai dai kawai dama kai rumbu ne malam, kar ka wani fake da daɗin abinci ka ɓoye yawan cin ka malam a titi. Cike da zolaya ta ƙarasa magana. Falmata sosai take jin daɗin rayuwa da doctor, mutum ne shi mai sauƙin kai da daɗin zama, tare da kyautatawa wanda yake tare da shi. Mutum ba zai fuskanci hakan ba har sai ya zauna da shi. Tabbas mutum ne mai zafin rai da kuma faɗa, amma sai idan har ka tsokane shi. Wani sa'in yana da sauƙin kai, amma idan zuciyarsa ta tashi har ya zarce kuturu masifa, amma dai yana da daɗin zama sosai. Wannan zafin ran shi ne kaɗai matsalarsa. Doctor murmushi kawai ya yi tare da cewa wannan maganar taki ba yanzu zan rama ba, amma dai kin ci bashi kuma dole sai kin biya, domin kuwa Hausawa sun ce cin tuwon kishiya ramako ne. Ki samu ki tashi ki je ki ɗauko mayafinki mu fice. Na ga kin tsaya sai zuba kike kamar kurma. Tashi Falmata sai tana dariya ta haura sama tana cewa ai ban ga kishiyar ba bare kuma ta rama. Sai dai kai ka rama. Muna zuba kuma za ka ce ba ina zuba ba. Gyara zancen malam. Ta ƙarasa magana tana shigewa bedroom ɗinta, murmushi ya saki tare da lumshe idanunsa. Falmata bata wani jima da shiga ba ta fito fuskar ta yana da mayafin a bayar. Sosai ta masa kyau, hannunta riƙe da ƙaramar jaka. Tashi yayi tare da riƙo kunkuminta suka fito. Motarsa suka shiga ya ja sannan suka tafi. Wani rana sosai doctor ya yawo da Falmata ta zaga gari har hospital ɗin da yake aiki sai da ya kai Falmata. Sosai asibitin ya mata kyau, domin kuwa tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin asibiti mai kyawun wannan ba. Babba ne sosai ga shi a tsare. Bayan sun fito daga hospital ɗin, market suka shige suka yi siyayya sannan suka dawo gida. Falmata a matuƙar gajiye ta zube a ɗaya daga cikin kujerun falon.
Doctor shi ne ya shigo da kayan a gefe ya ajiye tare da zama kusa da ita yana sauke ajiyar zuciya. ‘'Yar ƙaramar leda da ke hannunsa ya miƙa mata. Falmata hannu ta sa ta karɓa tana duban sa ta ce, "Menene kuma wannan, doctor na?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.